Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 47. Shiru yana kallonta ya ce, "Ban ce kuma hawayen nan su sauko ba." Mira Sweetie tana kallon shi ta rasa me za ta ce. Murmushi ya ce, "Daddy na kenan, duk matan da yake aure akwai abin da yake nema. Mummy future ɗin shi ya hango. Ummi ta reni yaran shi, Ammi kuma political partner ɗin shi." Ya sake murmushi yana gyara kwanciyarsa. Kallon sai tana shafa sumar kansa ta ce, "Kai mutumin kirki ne wanda baya manta halacci." Kai ya girgiza bai buɗe ido ba, ya sa hannayensa ya harɗe sa ƙirjinsa. Ya ce, "No, ina mantawa in dai aka taɓa ni. Kar ki sani ɓangaren good guys, ko kin manta ki ma sato ki ne?" Dariya ta kwashe da shi tana kallon shi, sai dai ƙasar ranta tausayinsa take sosai, tare da sake ɗaukan alƙawarin kula da shi. Surayya kuwa tana fitowa daga gidan ta wuce gidan iyayenta. A falo ta zauna ta fashe da kuka. Abdul ya kalle ta ya girgiza kai tare da jan tsaki. Ya ce, "Ahab, na san za a rina ai. Kika ce ba koro ke ba. Ai wallahi har mami ne wa text na faɗa mata an koro ki. Ta kuma ce ki tabbata kin zauna a gida kafin ta dawo." Mikewa dai ta matso kusa da shi, da sauri ya juya zai fita, wani wawan dundu ta saka mai. Sai kuma ta sake fashewa da kuka ta ce, "Shikenan na shiga uku in har yana yi mata wannan mugun san a bare. Ai ƴar wasu ai haɗiye ta ne kawai ba zai yi ba. Ni dai na shige su. An ƙwace min miji ta ƙarfi da yaji." Abdul takaicin dindin ta mai ya ce, "Wallahi kuma kina fita zan sanar wa mami." Wani mugun kallo ta mai cikin kuka ta ce, "Wallahi gobe zan koma gidana. Ban san zama ne ta kuka ne ni kaɗai. Na shige su Abdul, kira min abba na a waya." Kai ya girgiza ya mata alama hauka ya bar falon. Daɗi a hanya yana tafe yana tunani, anya Yazid zai yi abin da ya umarce shi ya yi. A jiya zuciya ya daidai sanda ya fakin a gidan Baba Ƙarami. Fito a yi nufi cikin gidan Baba Ƙarami. Abbas ne ya kalle shi bayan ya gaishe shi, ya ce, "Yallaɓai, kai haƙuri, ya ce baya son ganin ka. Ka dawo gobe in Allah ya kai mu." Da mamaki Daɗi ya kalli Abbas ya ce, "Ko kunya baka ji baka kalle ni ina mahaifin Yazid kamar zancen banza? Ko ba dan Yazid ba ai ka san akwai alaƙar ƙanwarsa a tsakaninmu ko?" Jikin Abbas a sanye ya ce, "Umarni aka bani." Yadda sani ta kalle shi ne ya saka ya kawo da kai. Cikin takeici ya shigo, da alama shiga zai yi ta ƙarfi. Muryar Baba Ƙarami ya ji daga ci ya ce, "Shigo." Abbas ya matsa mai ya shiga. Sai ya rufe musu ƙofar. Ko kallon shi Baba Ƙarami bai yi ba, yana zaune akan kujera ya miƙe ƙafafuwansa. Kansa ne yake mai ciwo. Dan ya ɗauka sai yanzu da za su dawo ne ya sa ya ƙi kwanciya. Sai yanzu Abbas ke faɗa mai wai sai gobe. Kusa da shi Daɗi ya je ya zauna a ƙasan kafet tare da lanƙwashe ƙafa. Shiru ne ya ratsa falon, sani ta daure ya ce, "Na sani na ma laifi da ni kaina kunyar shi nake ji. Na cutar da kai, sai dai Allah shine shaidata, ba wai da san raina na aikata hakan ba. Duba wani na tausayawa Amina, wacce na sani yarinya abokinka ce, ka kuma san ina ganin girman mahaifinta. Wallahi tausayinta ne ya saka na amince ba wai don wani abin ba." Murmushin takaici ya ce, "Shi kina abin da ka zo faɗa? A da ne in kai maganan nan zan ji, amma ban da yanzu. In ka gama ka fita." Sani da ya sassauta murya ya ce, "Ka yi haƙuri, na sani ban ma adalci ba. Ko da ta nemi taimako ya ci a ce na sanar da kai." Murmushin takaici Baba Ƙarami ya ce, "Me ta maka alƙawari?" Da sauri ya kalle shi, ya waigo ya kalle shi ya ce, "Abibi nake son sanar da kai, shi ya saka ni kira ka ka shigo. Da farko, Yazid ya gama zama a gidanka. Ban hana shi zuwa ya gaida kai ba, tunda kai mahaifinsa ne. Amma shi da matarsa sun bar zama da kai. Ƙarshe ma ɗauke su zan yi." Idanuwa Sanat ya zaro, wani irin tashin hankali ne ya bayyana ƙarara a idanuwansa. Baba Ƙarami bai jira ya ce wani abu ba, ya ce, "Abu na biyu, takardar ajiye muƙaminka, ka tabbata ka tura shi ƙarshen satin nan. Kai ka san ba zan baka ka ci gaba da siyasa ba. Ni na ma building ɗin kariya ɗinka, ruguza ta ba zai mun wahala ba." Gaba ɗaya Sanat ya rasa me zai ce, bai san sanda ya sa gwiwoyinsa a ƙasa ba, zai yi magana Baba Ƙarami ya ɗaga mai hannu, alamun yin shiru, ya ci gaba. "Abu uku na sani a rayuwata. Na farko yadda da kai da nai, wanda na ja ka a jiki fiye da Abdallah. Nake ganin kai a matsayinsa na aboki zaka fahimtar sa sama da ni tunda baya magana sosai. Ba zan ce na yi da na sanin aurenka da Maryam ba, tunda Allah ya ba ku zuri'a tare, wanda ganin shi kaɗai yana sa ni farin ciki. Sai dai na yi kuskuren janka a jiki. Wannan kuskure ne babba wanda har abada ba zan manta ba." Ya ji ajiyar zuciya ce. "Na biyu, kuskure na yadda da kai da na yi, wanda yadda ce ta sa ban yi bincike akan mata Abdallah da ta rasu ba, saboda na san ka yi binciken da ya dace. Na uku kuwa," iskar bakinsa ya farza sai ya ce, "shine barin Yazid ya taso a gunka, wanda a da nake ganin zan iya maka komai saboda shi. Sai dai yanzu na fahimci kuskure ne babba na aikata shi.
In har matan da kake zaune da su ba ni kirki da tsoron Allah. Ta yaya yaro na ya taso cikin gidanku? Wannan kaɗai in na tuna zuciyata zafi take yi. Kun cuci rayuwar Yazid, kun cuci rayuwar Adama da Kulsum. Ka tabbata ka tura takardar nan gobe. Bakin Sanat ya fara rawa, sam ya rasa mata ina zai fara magana. Baba Ƙarami ne ya ɗau sandarsa ya koma cikin ɗaki ya bar shi a nan fala. A karon farko da ƙwalla ta taru a idon Sanat, lalle shi kenan komai ya ruguje mai. Babu mai lallaɓa Baba Ƙarami sai Yazid. Don haka dole ya san abin yi, shi mahaifinsa ne ai. Duk inda za a so a raba su ba za a taɓa iyawa ba. Haka ya fito jikinsa duk ya yi sanyi. Waya ce ta shigo wayarsa, a hankali ya ɗauka, zuciyarsa duk ba daɗi. Jimri inspector ya sa ya tsaya yana cewa, "Yallaɓai, an sake ta?" Kai jinjina kamar yana kallon shi ya ce, "Eh, amma an tafi da ita." Cikin rashin ganewa ya ce, "An tafi da ita ina?" Shi ma inspector cikin rashin fahimta ya ce, "Ban sani ba wallahi, da dai aka turo belinta, amma motar da aka ɗauke ta da shi bai yi kama da motar gida ba. Ina zuwa." Ya kashe bai ya kira ya zirka tsaye. Yana kwance jikin Kulsum, ta ɗaga wayar ta kara mishi, dan kar ma ya ce a'a. Kallon ta ta girgiza mai kai alamun a'a. Daddy ne ya katse shi da cewa, "An yi belin Amina ne? Ko zan yi sai dai gobe, ta sake wani kwana." Yazid ya ce, "Ce maka aka kun kwana 2 zuwa 3 ne police station? Wani irin zubar da mutunci ne wannan? To in ba kai ba, wani ne yasa a sake ta?" Babu alamun damuwa a fuskar shi ce, "Bincikawa za ka yi, Daddy. Ni daban da haɗi da ita, ina na san wanda ya sake ta?" A jiya zuciya ya ce, "A bar ma maganar ta. Yanzu haka za ka zuba ido mai ta samun saɓani da Baba Ƙarami? In kowa bai damu ba, aƙalla kai dai ya kamata ka damu." Idanuwarsa a rufe ce, "Daddy, tare na ganku da shi. Ba kuma na ji ina da abin da zan ce tsakaninku." Kamar zai yi magana sai ya kashe tare da dafa kanshi. Mota ya shiga yana jin gaba ɗaya komai ya mai zafi. Sai dai kalaman Baba Ƙarami ke dawo mai. Duka matan shi. A iya sanin shi Ummi bata taɓa yi wa Baba Ƙarami laifi ba. Motar sai ta da yana tuno kalaman Suri. Maimakon ya gida, kai tsaye gidan Hajiya yayi. Gidan Salim na kallon gidanta. Dan san da Yazid ya sai musu gida a tare siya akan wai ko girma ya zo mata Salim zai kula da ita. A waje ya tsaya mai waya akan ya fito. Sanye yake da jallabiya, ba hula akan shi, sai dan slippers, alamun da ya zaman gida. Gaishe shi Daddy bai amsa ba, ya tsaya yana kallon sa kafin ya ce, "Sanda Yazid ya dawo daga karatu kana ina?" Wani irin dum ya ji. Dandanan gaban shi ya hau dukan uku uku. Kana kallon sa zaka san yana cikin wani hali. Hannunsa da ya fara karkarwa ya riƙe ya ce, "Daddy, lokacin an dan daɗe ba zan iya tunawa." Wawan marin da Daddy ya zuba mai ne ya saka ya gyara tsayuwarsa tare da riƙe kuncin sa ya ce, "Daddy." Murmushin takeici Daddy ya ce, "Ta yi aka ma ban yi tunanin komai ba? Bayan daga dawowar shi ba da na fahimci ya daina janka a jiki. Ko ka manta yadda kake da Yazid? Ko auren da kai wani ne ya ma komai? Gidanka da aikinka waye baka? In ban manta ba da haka ne ke kula da kamfanin shi. Amma daga dawowar wannan ya ƙwace ya nema ma aikin gwamnati. Yanda Yazid yake son ka, babu yanda za a yi ƙaramin abu ya saka ya aikata haka." Salim gaba ɗaya rikice ya ce, "Daddy, wallahi wallahi tsautsayi ne. Ko a lokacin sai da na hana Ummi akan kar ta sanan mai. Ta ce da ka sani gwara shi ya sani." Cike da mamaki ya ce, "Yaro yana exams. Kun sani ba ku sani ba. Amma matsalar ku ta sa ku manta? Me kuka aikata?" Da sauri ya haɗe hannayensa alamun roƙo ya ce, "Na tuba. Wallahi tun daga wannan lokacin ban sake ba. Ni kaina ban san abin da zai faru ba kenan. Ko ka sanar da ni ko yanzu ne yayi ka ta dawo gidansu." Ido ya zaro ya miƙe tsaye, hankali a matuƙar tashe ya ce, "Daddy." Cikin tsawa ya ce, "Sanar da ni." Salim ya share hawayensa ya ce, "Tsautsayi ne ya afka min wallahi, amma ban san maganin cocaine suke saidawa ba. Suka ja aka kama na a airport, shine aka kulle ni, gashi ba ƙasan nan ba ce. Ummi ta kira shi ta sanar da shi, ta ce ba ta so ka sani. Shi kuma ya taho ya ajiye komai." Bayan Daddy ya fara yi cike da tsoron abin da yake ji, ya ce, "Saboda ba ku da imani kuka hana shi abin da ya daɗe yana buri? Tun da zai taso abu ɗaya yake son ya zama, kai ka sani, ya yi shekaru 6 yana karatu. Exam ɗin shi ta ƙarshe ya sadaukar saboda abin da ba shi ya aikata ba." Salim kuka yake sosai ya ce, "Kashe na aka ce za a yi, Daddy, wallahi ɗau." Wani marin Daddy ya kifa mai ya ce, "Ka san da ka yi abota da su? Ko za ka ce baka san suna shaye-shaye ba?" Ido ya rintse yana jin zuciyarsa na zafi. Kallon tsoro yi wa Salim ya ce, "Kidnapping ɗinsa da aka yi, ka tabbatar ba sa hannunka a ciki? Don tabbas ya sanar da ni na gida ne." Ƙafafun Salim ne suka fara rawa. Daddy kallon tsoro sosai mai yana kallon shi. Kai ya shiga girgizawa yana cewa, "A'a Daddy, ba ni bane wannan kam." Da kowa ya sa hannu ya riƙo wuyansa ya ce, "Ka san Allah? Zan iya sawa a ɓatan man da kai har abada. Matarka da yaran da ta haifa sai dai su maka zaman makoki."
Nan da ruwa ya fara gudu akan fuskar Salim, sulalewa ya riƙe da kafar Daddy ya ce, "Kuɗi kawai muka so mu ce ya biya na ransom mu sake shi, wallahi ba mu san wane ne ya bige shi da mota ba." Baya da baya Daddy ya fara yana girgiza kai, kafin ya buɗe motar shi ya shiga da sauri ya fara tafiya. Sai dai bai nisa bai ja gefe ya tsaya. Bakinsa ya toshe yana jin hawa yana neman ƙwace mai, wanda ba zai iya tuna sanda ya kuka haka ba. Ta yau Ummi za ta aikata haka, matar da Yazid ya yarda da ita? Har shi sai ba ta dan ta kula da kanta da danginta. Ya ɗauke mata duk wata wahala da yaranta. Ya za a yi ta aikata haka? Motar sai tada da sauri ya nufi gidan Yazid bayan yawo Yasmin text ta bashi address ɗin Yazid ɗin. Ƙofar gidan shi ya je, sai dai sam ya kasa shiga. Zuciyarsa zafi take yi. Alhakin abin da ya aikata ne Allah ya mai da shi kan yaran shi? Kai ya girgiza, sai kuma ya ji zuciyarsa na zafi. Lalle sakayya ce ta faru, ya kuma tabbatar Yazid ya san wannan abin, amma shine dan kai ya cutar da Ummi ya ki sanar da shi. Ido ya rintse, lalle bai kyauta ba. Yana ƙoƙarin kiran wayar Kulsum, wayar Yasmin ta shigo. Ɗauka ya ce, "Yasmin, ina?" Cikin hanzari ta ce, "Daddy." Jikin Magajiya fa ba daidai yake ba. Hankalinsa a tashe ce, "Gani nan zuwa." Da sauri na fi gida, a mota suka saka ta suka wuce asibitin Sagira da ita. Kafin ta iso an ajiye duk wani abu da ake buƙata. Tana zuwa aka fara yi mata ECG, aka fara duba BP ɗinta. Ummi ce suka ƙara so a mota, kallon ta yi kallo na takaici ya ce, "Koma gida." Da mamaki ta kalle shi, sai dai ba ta son magana cikin mutane ya sa ta juya. Dr. Sagir ne ya fito ya kalli Daddy ya ce, "Dole sai dai mu je asibitin gwamnati, tana buƙatar aiki na gaggawa." Hankali a tashe suka wuce Aminu Kano Teaching Hospital. A nan aka wuce da ita emergency, Daddy gaba ɗaya ya rikice, sai sama da ƙasa yake, ya ma rasa tunanin me zai yi. Komai ya rikice mai, da ciwon Magajiya zai ji, da case ɗin Amina zai ji, da abin da ake wa yaransa zai ji, ko kuwa da ruguza mai career da Babu Ƙarami yake shirin yi. Wajen ƙarfe 4 Yazid na bacci jikin Kulsum, ya ji wayar Daddy akan suna asibiti. Dan ta bin mai wayar ta, ita kuma ta kwanta da Umma a ɗayan ɗakin. Wai yau Umman take missing. Fitowa ya hankalinsa a tashi. A cikin asibitin ya yi parking, yana shiga ana mai da ita recovery room. Kallon Daddy ya kamar zai yi magana, sai kuma ya wuce gun Dr. Sagira da sauri. Hannunsa ya riƙo ya ce, "Me ke faruwa?" Jiki a sanye ya ce, "Ruwa ne taron mata, amma mun sa a mata drain. Insha Allah zai fita a hankali. Matsalar dai." Sai kuma ya shiru yana kallon Yazid. Cike da damuwa ya riƙe saman hannunsa ya ce, "Me?" "Kidney ɗinta. Ban sani aka yi ban kula ba har ya kai wannan stage ɗin." Cikin tsananin zafin rai Yazid ya sha kuma wuyan shi ya ce, "Kana likita ka ce baka sanya aka yi ba? Kenan duk test ɗin blood ɗinta da kake zuwa kana yi every 4 months baka kula ba? Ko ko neglecting ɗin sign ɗin kai?" Kai girgiza cikin sauri yana kallon Yazid yana cewa, "Wallahi a'a. Na yi suspecting last blood test da na yi. Sai na ce a bada urine sample. Ka san abin kidney an fi gani a urine." Sai dai Magajiya ta ce, "A'a, kan na damu, ita ba abin da yake damunta." Cikin mugun takaici da ɗaga murya ce, "An ka batta? Ka sanan min? How can you?" Ido Sagir ya rintse jiki a sanye ya ce, "I'm really sorry. Wallahi ban yi expecting abin zai kai haka bane. Na kuma yi tunanin za mu sake yi nan da 4 months. To ba zai ɗau lokaci sosai ba." Sakin shi tare da yin wani irin murmushin takaici ya ce, "Sannan ka kira kanka likita kuma abokina." Da sauri Daddy ya zo ya dafa shi, ya kalli Sagir ya ce, "Sagir, ya haƙuri, tsorata ya yi." Juyawa Sagir ya gaba ɗaya haushin kanshi ya ishe shi, ta ya zai manta? Bayan har rubuta ya kan zai sanar da Yazid a kawo sample ɗin urine ɗinta. Daddy ne ya kalli Yazid wanda ya rintse ido kafin ya wuce gun Magajiya. Tana kwance tana bacci, ido ya zuba mata. Wato ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Yanzu nan in Allah ya so canza ma rayuwa cikin lokaci kalilan yake aikatawa. Hannun da ya kamo, muryar Daddy ya ji a bayan shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai tafi daidai." Kallon Daddy ya ce, "Ummi fa?" "Na ce ta koma gida, bana son ganin ta." Da mamaki Yazid ya kalle shi, wanda kallon ya sa ba sai ya tambaye shi ba. Daddy ya ce, "Zan yi magana daga baya." Mai da kai ya gun Magajiya yana bin monitor ɗin da aka saka ana monitoring ɗin heart rate ɗinta. A hankali ya ce, "Tiran da Baba Ƙarami ya zo ta fara ciwo." Daddy ya zauna daga gefe ya ce, "Eh, daga sugar ɗinta da ya ƙasa saboda rashin cin abinci, daga baya kuma tana ci. Kawai sai ta fara amai sai zazzaɓi." Idanuwansa ya rintse ya ce, "Laifina ne dai da ban je an case ɗin a gabanta ba." Da sauri Daddy ya ce, "Laifina ne tun farko. Ka tambaye ni su nawa amma na ƙi yadda mu magana mu biyu. Yanzu na yi laifi wanda na san ban kyauta ba. Sai dai hukuncin da Baba Ƙarami ke shirin ɗauka a kaina ba zan iya amincewa da shi ba. Ba zan iya nesa da kai ba. Sannan wacce ta cutar min da kai ba zan yafe mata ba." Kallon Daddy yi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Me hakan ke nufi?" Miƙewa ya ce, "Kafin ni sani.
In har zaka hukunta Amina, ni ma duk abin da ne wa ummanka kar ka yi magana. Wai sosai ya kalle shi, ya kalli Magajiya da ke bacci, an sa mata nasal cannula, wato oxygen na hanci, ya ce, "Don tell me, yanzu ma negotiation kake shirin yi? Ba ka ganin son zuciyarka da son kanka ne ya jawo mana halin da muke ciki yanzu? Zaka ce baka san using ɗinka ake yi ba?" Takuwa ya zo gun Yazid, ya sa hannu akan kafaɗarsa. Muryarsa ce ta fara rawa, ya ce, "Na sani Yazid, na sani. Shi yasa zuciyata nake jin ta kamar za ta fito. Garin yaya na bari mata na kowa ke amfani da ni. Bayan ni a tunanina ni ne nake amfani da su. Me nake tunani sanda na yaudar Baba Ƙarami? Me nake yi sanda na bar Ummi tana amfani da kai? Ta yaya za a ce ita ce dalilin hana ka karatu? Don me ba koma ka roƙi makarantar sun baka kayan exams ba? Sannan wannan bai ishe su ba, Salim ya sa a kidnapping ɗinka. Magajiya ta daɗe tana sanar da ni, amma bana gani saboda tana kula min da kai." Muryarsa ce ta fara rawa sosai. Zama ya sa hannu biyu akan hancinsa zuwa bakinsa. Yana jin gaba ɗaya rayuwar nan ta rikice mai. Yazid kallonsa yake, yanzu kan babu halin ɓoye-ɓoye, don tabbas Daddy ya san komai. Jikin shi a sanye ya kalle shi ya ce, "Makaranta Allah ne ba zan zama likita ba. Da ce wata ƙasar ce mara tsauri, zan iya neman mai exams ɗina. Amma kai ka san ba za su bani chance ba, tunda duk mun san exams na ƙarshe ne. Sannan ba zan iya sake ya kusan 6 ina karatu ba, tunda kora ta akai, kenan komai sai na sake shi daga farko. Maganar kidnapping kuma, kwanan abokina ya min bincike akai, Salim ne kawai, babu Ummi a ciki. Shi ma ba wai." Miƙewa tsaye cikin ƙunar rai ya ce, "Babu wani excuse da zan ɗauka. Sannan in har Salim ya yi, kai ka san da bakin yayarsa, don baya iya komai sai da ita. Kenan kuɗin da kake bata ne bai isa ba sai ta halaka ka?" Kallon shi ya sake yi, idanuwansa da sun canza, ya ce, "Ba ita ta turo a bige ni ba, wannan kam zan iya rantsuwa ba ita bace ba. Na ji tana da san abin duniya, amma ban da kisa. Wannan kuma ni zan nemi wane ne da kaina, don akwai wanda na san zai aikata. Ka bar Ummi. Ka sani duk abin da za ka yi mata, ƙannena na nan, wanda bai kamata ba." Shiru Daddy wanda hakan ya sa ya zircewa. "Bari na je na ga Sagir da dakta ɗin da ya mata aiki." Yana kaiwa nan ya fito. Yana fita hawaye suka gangaro wa Daddy, kallon Magajiya da ke kwance, numfashi kawai da ke fitarwa. Ido ya rintse, ya ɗauka rayuwarsa is perfect. Sai yanzu ya fahimci is full of lies. Babu wani abu real banda yaransa da ya haifa. Kuma haka a ce za a raba shi da Yazid? Ina, ba zai yiwu ba. Hankalin Yazid ya tashi ganin hoton scanning ɗin da aka yi wa Magajiya. Haka ya fito jikinsa gaba ɗaya ya sanyi. Kallon Daddy da ke zaune jugum yana kallonta, ya ce, "Daddy, ka je gida sai ka turo Anta Hafsa. Aƙalla ta zauna da ita, ana buƙatar mace." Bai masa bai tashi, don shi kansa ya san yana buƙatar ya huta. Gashi dole zai sha maganin sa na hawan jini. Gida ya taho kai tsaye, faɗinsa ya shiga yana mai da ƙofa. Ummi tana turawa kallonsa ta ce, "Ya jikin nata?" Ko amsa mata bai ya fara ƙoƙarin shiga ɗaki. Da sauri ta ce, "Salim ya ce ka je ka gan shi ɗazu." Tsayawa ya cak ba tare da ya juyo ba. Cikin sanyin jiki ta matso tare da riƙo hannunsa ta ce, "Sanat, ka tsaya na maka bayani. Wallahi Allah ban san abin da yake haka ba. Tsautsayi ne ya afka mana. Na san ina jarabawa, amma tsoro ya hana ni yin dogon nazari." Kallon ta ya cike da mamaki ya ce, "Dogon nazari? Ki ce ba kya so a sanar da ni saboda ba kya so na sani, amma kin iya ki nemo yaro ki ce ba ki samu damar dogon nazari ba? Halima, kin san yadda Yazid ya ɗauke ki? A ce na farko tsautsayi ne, na biyun fa?" Hannayenta ta haɗe alamun ba da haƙuri ta ce, "Na tuba, na tuba, wallahi wannan tsautsayi ne. Kuɗi ne muke nema, kuma wallahi ba ni ce mai ba da yadda za a yi ba. Salim ne ya kuma tabbatar min ba abin da zai faru da Yazid. Ban sanya aka yi abin ya koma haka ba." Kallon tsana da kyama yake mata, ya kasa ko magana saboda tsananin mamakin kalamanta. Cikin ɓacin rai ya ce, "Za ki iya ci gaba da zama a gidan nan, amma sai dai zaman yaranki. Don ku daga wannan lokacin na yi miki saki ɗaya." Idanuwa ta fara rarrabawa tana ja da baya tana girgiza kai kafin ta ce, "Ban amince ba, babu abin da zai saka na yadda da sakin nan. Me na aikata? Bayan a inda Antap ke magana ɗazu da Magajiya tana asibiti, Amina ta fi ni maka laifi. Baka sake ta ba sai ni? Wallahi ba zai yiwu ba." Bai ko kula ta bai wuce ɗaki. Wani irin ciwon kai yake yi mai azabar zafi. Magani ya sha sannan ya kwanta a kan gado yana tunanin abin da yake faruwa a rayuwarsa. Ido ya rintse yana jin hatta iskar da yake shaƙa wahala take yi mai. An tafsa wajen 9 ta iso na safe, har lokacin Magajiya bata farka ba. Nan Yazid ya ce ta zauna, zai je gida ya wanka ya dawo. Fitowa ya nufi gida. Kursum ƙarfe 8 na safe suka tashi, suka yi wanka ita da Umma. Abincin jiya suka yi warming a microwave suka ci. Kursum tana makale da Umma, ina ma Umma ta dawo daidai ta ba ta labarin yadda ta yi rayuwa da mahaifinta.
Wajen 9:40 aka sanar da ita ta yi baƙuwa, wai baƙuwar jiya. Zuciya ta ɗaya ta ce ta shigo don ta tabbatar Yasmin ce ko su Siyama. Gabanta ne ya faɗi ras ganin Sarayya. Miƙewa tsaye ta yi, nan da nan ta tamke fuska ta ce, "Me yake yi a nan?" Sarayya kana ganin ta ka san ba ta yi baccin dare ba. Sannan kayan da ta zo da su jiya su ne a jikinta. Cikin tashin hankali take kallonta, sannan ta kalli Umma da ke zaune ta ce, "Da gaske ne ke yarinyar marigayi kawo Abdullah ce?" Kallon mamaki ta mata ta ce, "In ma haka ne, menene damuwarki? In kuma ba haka ba ne shi ma, menene damuwarki?" Kai ta shiga girgizawa ta kalli Umma ta ce, "Hajiya, da gaske ke mata Abdullah ce? Ki yi tunani, kin tabbatar ba a waje kika same ta ba?" Cikin zafin rai Kulsum ta ce, "Wai ni kam Sarayya, hankalinki ma na jikinki kuwa? In har kin san baki da lafiya, ki gaggauta zuwa asibiti. Dan abin da yake aikatawa abu ne na marasa hankali." Dagowa da cikin takaici ta ce, "Me yasa na riga ki san shi? Na riga ki jira ranar aure na da shi, dan me zaki ƙwace min shi haka? Wannan abin da kike ba so ba ne, obsession ne. Ina kamun kanki? Baki da aiki sai bibiya ta. Ko ni da na taso daga ƙauye ba zan yi abin da yake yi ba." Ihu ta saka ta ce, "Ƙarya ne wallahi, ke ce ba kiya san shi." Cikin tsawa ta ji an ce, "Me yake a nan?" Waiguwa ta yi tsorace, gaban tana dukan uku uku. Ta fi tambayi security suka ce baya nan, ya aka yi dawo? Ko ƙarar mota bata ji ba. Kulsum ce ta kalle shi, ƙofa ya nuna wa Sarayya. Da sauri ta taho za ta fita, a hankali ta ji ya ce, "Ajiye min key ɗin gidana ki fita." Da sauri ta kalle shi, hawaye ne ke gangaro mata. Kai ta shiga girgizawa tana cewa, "A'a, gidana ne." Ran samu duka ɓace ce, "Now!" Cikin idansa ta kalla, cikin sauri ta ce, "Na tuba wallahi, yanzu ba zan. Now!" Yanda ya magana ne yasa ta zaro a jaka, jikinta na rawa ta miƙa mai. Amsa ya wuce ɗaki ba tare da ya jira ta fita ba. Sai ya kasa ko ɗaga kafar ta yi. Sai da Abdul ya hana ta zuwa, amma zafin kishi ya hana ta. Dan jiya ko bacci ba ta yi ba. Me ke damunta? Ji take kamar za ta haukace akan kishin Kulsum da take yi. Uzurin da Yazid ya mata shikenan ya ƙare? Ta shiga uku. Lalle mutuwa za ta yi in har Yazid ya raba da ita. Ammi ce ta kalli inda aka ajiye ta, kallon mutumin da ta ce, "Nan ɗin ina ne? Ka kira Shehu na tabbata shine ya aiko ka." Kallon da ya ce, "Shehu? Oh, sani kike nufi? Unfortunately ba shi ba ne." Ido ta zaro ta ce, "What? Kana nufin ba shi ce ke belin ina ba?" Murmushi ya mata ya ce, "Ki jira ya ba da umarni." Hankalinta a matuƙar tashi ta zaro ido ta ce, "Yazid ne? Ko baba ƙarami ne?" Yana shiga ɗaki Kulsum ta bi shi da sauri ta ce, "Yaya?" Jawo ta yi rungume ta tsam a jikinsa yana sauke wani irin numfashi. Jikinta ne ya sanyi, a hankali ta sa hannu tana shafan bayansa. Cikin da busasshiyar murya ya ce, "Bari na yi wanka mu fita, sai mu sauke Umma gidan Inna, mu je ki duba magajiya, sai mu je gun baba ƙarami." Daguwa ta da sauri ta ce, "Ba ta jin daɗi?" Kai daga a hankali ya ce, "Sosai." Nan da nan hankalinta ya tashi ta ce, "Inna lillahi, me ya same ta?" Murmushin yaƙi ya mata ya ce, "In mun je zan miki bayani." Kallon su ta gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Sun bata saman leɓenta ya ce, "Everything will be good insha Allah." Sakin ta yi zai yi hanyar toilet, da sauri ta riƙo hannunsa. Tsayawa yi sannan ya sa hannunsa a kanta. A hankali ta ce, "Are you okay?" Jawo ta yi ta sake shigewa jikinsa. Yanzu kamar rungumar da ya mata ta fita ɗazu, a hankali ya ce, "I am not baby. It feels like everything is going in the wrong direction. Gaba ɗaya ban san me zan yi ba." Cikin sanyayyen murya ta ce, "Wani abin ya faru ne bayan ciwon magajiya?" Sakin ta yi fara cire kayan cikin dauriya yake cewa, "Daddy ne san abin da ya faru da Ummi. A yanda na san shi na san ba zai yi haƙuri ba. Bana so su Yasmin su shiga wani hali saboda laifin da ba su suka aikata ba." Tawul ya ɗauka ya nufi toilet ya sake sakan mata murmushi ya ce, "Shi ne kawai." Yana ganin ya shiga toilet. Falo ta koma ta kunna wa Umma kallo sannan ta shigo ɗakin. Kai tsaye toilet ta nufa ta ɗan yi knocking. Daga ciki ya ce, "Sumsum." Ta ɗan sa kanta jikin ƙofar ta ce, "Dan buɗe na ɗauki abuna, na manta na ajiye a nan." Buɗewa ya ta shigo ciki. Rasa ya za ta yi. Sai kuma ta fara wasa da hannayenta. Kallon ta idan babu alamun fita za ta yi. Murmushi ya saki ya ce, "Missing ɗina kike yi?" Kai ta girgiza ta ce, "Hankali na ne bai kwanta ba, ka shiga toilet kai kuka." Baki ya buɗe sannan ya nuna kansa ya ce, "Ba dai ni ake wannan magana ba ko?" Dan gefe ta mai da kan. Ya zare tawul ɗin ya ce, "Su uwar gida an zama mara kunya. Sai dai hakan ya yi min. Yanzu dai ba da mafita. Zo ki wanke ni, ni yau na zama bebinki." Kunya ce ta kama ta, da sauri ta juya za ta fita. Hannayensa ya sa ya zagayo da su ta ruwan cikinta, ya ce, "Daga baya kenan. Haka kawai kika ce za ki ɗauki abu, wanda ga hannayenki nan babu komai, sannan ki ce za ki fita?" Hannayenta ta sa ta rufe fuskarta, Ta ce, "Allah ne hankali na ne bai kwanta ba. Na san kana cikin damuwa, amma ba wani abun ba ne. A taya ni wanka." Ya faɗa yana jan da jikin bathtub ɗin. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 48. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Mu taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.
Na magungunan.